Yawa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutun, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, yau shirin namu wato jiran tsammani ne da kuma wato yanda zai ka wato karin maganar da Malam Bahaushe ke cewa, wato rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To muna fatan insha Allahu dai, kamar yadda 'yan uwa muka ji jawaban da wato Malam Yakubu ya mana da farko, kuma har zuwa jawaban da barista ya mana, to an fahimci dukkanin abubuwan da ya kamata a fahimta. Kuma kamar yadda daga ƙarshe nake sanarwa, dukkan wayannan abubuwan da barista ke cewa abi lallai haƙiƙa shawarwari ne masu kyau, amma duk mun riga an riga an bi duk wayannan matakai ɗin. Kuma insha Allah, kamar yadda ya kasance, yanzu jira kawai muke mu ga cewa to menene gwamnatin za ta aikata har zuwa lokacin da ya kasance ake jiran tsammani baki ɗaya. To kamar yadda muka fara karanta wato saƙonnin daga su 'yan uwa wanda suke turo mana, to insha Allahu za mu ci gaba. Sannan kuma da Allah akwai yanzu waɗanda suke ta ƙoƙarin kira haka. To da Allah muna dai ƙara tunatar da masu kallon mu cewa da Allah a daina kiran mu ta WhatsApp. Wato ta WhatsApp saƙonni ne kawai za a turo mana ta WhatsApp. Alabashi kira, akwai number da ake kiran mu wanda in aka kira insha Allah ta nan mutum zai iya ya kira a amsa mai, kuma ya yi bayanin da dukkan bayanan da yake so ya yi, ko ya faɗi ra'ayinsa ko albarkacin bakinsa dangane da shi wannan shiri ɗin namu haka. Amma musamman irin a ce za a kira ta WhatsApp, da Allah muna yi ma 'yan uwa, muna ba 'yan uwa haƙuri, da Allah a yi ƙoƙari, da Allah a kiyaye, a daina kira. Sai wani saƙo daga Dr. AA Sadiq yake cewa gaskiya ni ma application ɗin Alwilaya na ban matsala. Kafin tun mana matsalar kamuwa tun shekaran jiya. To abun nan ɗin da shi wato Dr. Sadiq yake kenan. To sai dai muna ƙara tunasar da masu kallon mu, kamar yadda su injiniyoyin namu suka faɗi, cewa insha Allah daman wato gwaji ne ake ta yin ƙoƙari, saboda in an yi abu dole sai an gwada saboda a ga yiwuwar tsayuwar shi. In akwai gyara a gyara, in kuma akwai wato in ya tsaya to, in kuma bai tsaya ba sai kasance a yi mai gyare-gyaren dukkanin abubuwan da suka dace, inda zai kasance masu kallon mu za su kama shi cikin sauƙi kuma su kalla wato dukkanin shirye-shiryen mu cikin sauƙi. To injiniyoyin namu suna ta su ma suna ba da haƙuri, daman gwaji ne ake yi. To da fatan insha Allahu yan uwa masu kallon mu za a ta mana haƙuri da bin insha Allah har zuwa lokacin da abin zai daidaita haka. To shi ma ga Rabi'u Magaji yake cewa Allah ya saka da alkhairi da ƙoƙarin da kuke yi mana. To mun gode da dukkanin wato shawarwari da kuma wato saƙonnin da dukkanin 'yan uwa masu kallon mu suke turo mana. Sai saƙo daga Shehu Babanzi yake cewa assalamu alaikum daga Shehu Babanzi, muna muku yanzu muka fara shiya a Zaria, Allah ya ta'ala ya dawo mana da Abba lafiya. To saƙo daga Shehu Babanzi kenan, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma saƙo daga Abdullahi Lawal Kamfani yake cewa Alwilaya TV farin wata shakallo. To rubutun da ya ga sunan da yawa haka. Yake cewa to da farko ina miƙa godiya ta ga Sheikh Yakubu Yahaya, Allah ya saka da alheri ya ƙara wa mara lafiya. Yanzu kuma muna za mu tantance su ake bin doka tsakanin wato IMN da kuma gwamnatin Najeriya. Allah ya gaggauta ƙwato mana jagoranmu ilahi. To sannan ina jinjina, to yana dai gaisuwa ne ga shi malam mai gabatar da shiri ɗin. To shikenan, mun gode Malam Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa, mun gode. Sai kuma ga ƙasai mai duniya, to shi kuma bai dai abin nan ɗin sunan malamin kenan da. To daman ya ce sam Alwilaya dama malam ya faɗa musu muke da hankali, yake cewa ba ku da ilimi ba mu, ya ce muke da ilimi kuma duniya kuma da ilimi, kuma ilimi shi ke ilimi da hankali shi yake yin nasara. Ya ce duniya za mu yi nasara kuma insha Allahu a lahira muke da nasara. To Ƙasan mai duniya kenan. To mun gode da wannan saƙo naka. Sai kuma Maryam Alhatu Rabiu take cewa Allah ta'ala Ubangiji ya ƙwato mana Said da gaggawa, ya kame hannun azzalumai. To saƙo daga Malama Maryam Dalhatu Rabi'u kenan. Sai kuma Aljafari Bauchi ya ce Allah ya ƙwato mana malam, mun dogara ga Allah. Ammar Aljafari daga Bauchi. Sai kuma Malama Aisha Saudiya ta ce assalamu alaikum a Wilaya TV, muna godiya kuma muna ma Malam Yakubu godiya da wannan jawabi da ya yi. Allah ta'ala ya bayyana mana jagoranmu hafizahullah gobe in Allah ta'ala ya kai mu. To sako daga Malama Aisha Saudiya kenan. To mun gode da dukkanin wa'annan saƙonni da 'yan uwa suke turo mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙo daga Ƙofar Kwari, gashi nan dai sunan bai Ƙofar Kwari ne at Gmail ne dai ya sa sunan nashi bai sawo sosai ba. To ga Malam Ibrahim Muktar nan a cikin layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abbas Magaji, barka da warhaka.
Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, Ibrahim Kitar daga Najeriya.
Na'am, to muna jin ka Malam Ibrahim, wani gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Muna ma malamanmu da barastoci, Allah ya saka musu da alheri. Yana da kyau ƴan uwa mu sa nutsuwa da hankali kamar jawabin da yanzu jagoran mu Malam Yakubu ya hayi.
Na'am.
To yana da kyau ƴan uwa nizami da hankali, dama da nizami da hankali aka samu. Kuma akan shi za mu ci gaba da tafiya.
Na'am.
Don haka gaskiyar magana, rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗaya ta ji kunya, kuma uwar ɗayan za ta ji kunya.
Na'am. Na'am.
Saboda saki malam nasara ne, ci gaba da tsara malam nasara ne a gare mu insha Allah, kuma kunya za su sha, kuma ko sun ki ko sun so sai sun saki malam, dole ne a saki malam free Zakzaki.
Na'am. Insha Allah. To insha Allah.
Insha Allah ƴan uwa mu ci gaba da addu'a, kuma wannan daren mu dage da addu'a ne.
To insha Allah Malam.
Mu dage da addu'a ne.
To insha Allah Malam Ibrahim, mun gode.
Bar mu tare da shi.
To To insha Allah mun gode Malam Ibrahim.
Shi'a yanzu aka fara shi'a ta zo ne ba ta zo Magana Mukhtar daga Najeriya.
Ga kuma muna tare da Sharif Sunusi daga Kano. Assalamu alaikum.
Ni wallahi jira a nake kawai in ji 12 ayi. In ga me kafofin yaɗa labarai za su ce.
Na'am. Haka ne Malam Sharif.
Yawa, shi na'am, shi ne kaga in sun cika to za mu ce to an fara gyara.
Na'am.
Kotu ta ba da umarni karara, ga shi karara kotu ta ba da umarni, amma sun ci bin dokar kotu. Kuma wai demokuraɗiyya ce. To wannan ba ma da bambanci wallahi da gwamnatin soja da aka yi a Najeriya.
Na'am.
Allah Ubangiji ne tsora mu akan azzalumai shine, amma wallahi wannan gwamnatin azzaluman gwamnati ce. Sai an jima malam Abbas Ladan.
To shikenan Sharif Sunusi, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To insha Allah ga sauran, bari mu karanto sauran saƙonni din a gurguje haka. She ƙofar Kware ne yake cewa gaskiya akwai kuskure ga to ga Shehu Baban Zainab nan daga Zaria shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Shehu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawa, barka da ina muku barka da aiki.
To barka da warhaka, barka ka dai. To Malam Shehu, me wane gudunmawa zaka ba mu a cikin wannan shiri namu na yau?
Yawa, shine a taƙaice gudunmuwan da zan bayar shine kamar yadda Malam Yakubu Yahaya Katsina ya bayani da yadda barista ya bayani, to ba abin da za mu ce sai dai Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Kuma kamar yadda aka sani, mu yadda aka san mu mabiya gida Ahlul Baiti, an san mu da bin doka da oda kamar yadda musulunci ke tanaji, ba yadda constitution ta tsara ba. Kuma kamar yanzu inda ake cewa saura awa 2 da wani abu a ga wane ne mai bin doka da oda tsakanin mu da su. To a taƙaice muna nan muna jira mu gani Kuma abin da zan ce a ƙarshe, Allah ta'ala ya dawo mana da lafiya.
To ilahi amin.
Duk makiyanmu kuma na duniya gaba ɗaya, Allah ta'ala ya kunyata mana su. Tunda ko a yanzu ƴar manuniya tana kan nunawa, abin alkhairi in ya zo namu sai a yi gum da baki, amma in na shari ne duniya sai a ɗauka, gidajen TV ne, rediyo ne.
Ilahi amin.
A taƙaice kenan abin da zan ce. A tashi lafiya, assalamu alaikum.
To To insha Allah, wa alaikum salam. Mun gode Malam Shehu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah. To hakika kun dai ji wato irin wato gudunmuwa da yan uwa masu kallon mu suke bugo waya suke faɗa mana. Lallai hakika ita dai gaskiya sunanta gaskiya, kuma duk inda aka je kuma a kowane lokaci tana nan dai a gaskiyarta. To insha Allah, ga yanzu ga sako daga A Yusuf Idris yake cewa Allah ta'ala ya saka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da kuke yi. Yusuf Idris Keti. To mun gode Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Dr. AA Sadiq yake cewa assalamu alaikum, ina ba da shawara. To ga Muhammad Abdulmalik daga Najeriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka dare.
Ya barka kare Malam Abdulmalik, ya ƙoƙari? To murya ka ta yi ƙasa baki ɗaya, ba ma ji ana. To ina tunanin kila insha Allah kila za mu sake samun shi daga baya. To kamar yadda shi wato barista, ok ba barista ba, Dr. AA Sadiq yake cewa ina ba da shawara a ringa sanya hoton wanda ake tattaunawa da shi a waya domin rubuta suna kawai bai wadatar ba. To shikenan insha Allah mun gode da wannan shawara kuma za mu aikata zuwa ga wurin da ya dace. To insha Allah muna tare da Sadiya Amadu daga Kano. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramukallah, barka da ƙoƙari, ya ayyuka, ya ibada.
Alhamdulillah Malam Sadi, ya duk yan uwa kuma?
To Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya.
To ilahi amin.
Kuma yanda yan uwa ake bin doka da oda kamar yadda shi wannan azzalimin yake mana, Ubangiji Allah ka karya shi dan albarka Annabi.
To ilahi amin.
Duk abin da yake ji da shi da wata ƙarfin mulki da wata izza, mu sani bai kai Fir'auna ba.
Haka ne.
Kuma dukkan matakan da ake bi na haka na bi a sanadin yayi daidai.
Na'am.
Saboda ita dama rayuwa idan mulki kake ji sai ka duba na bayan ka, kan ka zo lokacin ka wani fa yayi ya sauka.
Na'am.
Kuma shi ma zai zo ya sauka. Ko ya so ko ya ki, ko ya bi doka ko kai ya bi doka, ya sani cewa akwai Allah.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Saboda haka muna nan muna zara musu ido mu ga gaskiya su, mu ga abin da suke tunani a kai. Sannan gidajen rediyon mu da muke da su wanda da abu kaɗan ya faru ko suke siya da ƙarya da gaskiya, da yake kaga ba neman arziki suke ba, ai ga sun yi shiru da maganganun. Sannan da malaman mu yana da kyau su ma idan abu ya taso irin wannan su ba da shawarwari, saboda idan ka tanan gobe an shiga gidan wani an yi sata, to kai ma za a yi zuwa gidan ka yi sata.
Na'am. Na'am. Kwarai da gaske.
Yawwa, to saboda haka idan ka ga mutum ya faɗi zuwa sama san ya ɗauke shi ya faɗi, to kai ma in kai wasa kai ko kuɗi ta kare kai.
Na'am. Haka ne.
Saboda haka mutane yan uwa yan Najeriya musamman maza da mata, idan ka ce ka kawo bakin ka kayi shiru, to ka ji tsoron abin da zai kai ya kawo. Idan abu ne wanda ya faru ba daɗi, sai ga da sun hau mungwarin masallaci, Allah Allah suke akai za su fara yin huɗu ba tukun akai. Saboda an saye su an ba su kuɗi suna son su abin da suke so, saboda ba ta tunanin cewa za su koma ga kiyama Allah ya tambaye su shin me ka aikata a duniya, wace shawara ka ba addinin ka akai aiki akan shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ni ina ba malamai musamman na duniya gaba ɗaya to su sa ido su gani, musamman mahukunta ko da wanda abin ya isa a kai. Saboda haka ina da kyau su mahukuntan da suka san sun fi ƙarfin abin suke da ra'ayin da za su yi abin, ina da kyau su sa ido a kai, ba wai lalle masoya ahalin da yake ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Salamu alaikum, hello?
Hello, muna jin ka ƙwarai da gaske, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka.
Saboda haka ina da kyau mutanen duniya su sa ido. Yau aka ce kotu ce uwar kowa, ta ce uban kowa. Har in gwamnati, har in kotu ba ta yanke hukunci a ce an yi fatali da abin. To ina ganin kamar
Na'am. To wayar mu ta katse da Malamin mun dai ji irin wato shawara da kuma nasiha da yi, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai wannan wato saƙonni da 'yan uwa suke ba yake To lallai ga saƙo wanda na fara karanta wanda Ƙofar Kwara yake cewa gaskiya akwai kuskure ga cewa a duk abubuwan da Barista Aminu Mai Gari ya faɗa shawara a ɗauka ce, an riga an ɗauka, an riga an ɗauka, an riga an ɗauka akai, a bar shi akan ya ba da shawara, kuma in Allah ya so za mu yi abin da a duk abin da ya kamata a gaskiya a gyara afwan. To malam, to ko da yake zan dawo kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mu'azu, ya ƙoƙari?
Ma'azin Musa, Ma'azin Musa. Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Muna godiya ga Allah da dukkan masu shirye-shirye.
To alhamdulillah.
Sannan da ƙara jin daɗi da jawabin da Malam Yakubu Yahaya Katsina ya yi.
Na'am.
Domin ƙara ƙarfafa yan uwa da mun nizami.
Haka ne.
Allah ta ya saka musu da alkhairi, da kuma lauyan da aka yi irin shawarar da ya ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ta ya tabbatar da mu. Haka mana jagoran mu Shakku Bana Yakubu Alkhairi.
To ilahi amin.
Masha Allah.
To ilahi amin Malam Ma'azu.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To mun gode, ilahi amin Malam Ma'azu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda shi, to ga Salisu Labaran nan daga Jibiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Salisu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawa, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
To mun gode Allah. Mun gode Allah.
Masha Allah.
To bismillah, muna jin ka Malam Salisu.
Ok, yawwa, dama kamar yadda ake ta magana akan magana da ake akan jagoran mu.
Na'am.
Su mahukuntan nan inda za su gane da sauran al'umma ma baki ɗaya, ko kuma al'umma ya kamata ma ta yi hukunci tsakanin mu.
Na'am.
Yanzu misali suna can sun tafi wata ƙasa domin su ga cewa wai shi wanda aka zaɓa ya ba da mulki.
Na'am.
Su kuma nan ƙasar su kotu ta zo ta ba da umarni a saki bawan Allah. To yanzu wajen kwana 44 kenan, ya kamata a ce a saki bawan Allah nan. Shi ma ya je gana da almajirin shi, ya gana da iyalan shi.
Na'am.
Amma an yi shiru, kowa kama bakin shi ya ƙyale. To muna nan shi a ba gudu ba ja da baya.
Na'am.
Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara wa jagoran mu lafiya. Allah ta'ala ya sa daga yau shine ƙarshen zaman abba a hannun azzalumai.
To ilahi amin.
Three dozaki dole.
To mun gode, da yake akwai wayansu akan layi da yawa, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya tarsa.
A wani lafiya.
To assalamu alaikum Malam Ahmad Chaji.
Eh,
Assalamu alaikum.
ina jin ka malam, ina jin ka, wani lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Masha Allah, ya shirye-shirye ya kuma farin cikin wanga rana.
To alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. To
Na ji daɗin bayanin da malam.
na'am, bismillah, ci gaba, muna jin ka.
Wa alaikum salam malam, ina wuni.
To malam ta to Malam Khalid Muktar Caji kenan daga Yawuri. Da Allah muna ƙara sanar da 'yan uwa masu kallon mu, da Allah duk lokacin da za a kira mutum ya kira mu ne ta waya, ba ya ce zai ringa ji ta TV ɗin da yake gabansa ba. Saboda haka ɗin akwai matsala insha Allah. Ga Said Mubarak nan daga Najeriya shi ma. Assalamu alaikum. Malam Said Mubarak, ka kashe TV ɗinka ko in ce ka rage volume ɗin. Assalamu alaikum. To Said Mubarak ya kira kuma ya kasance TV ɗin nashi volume ɗin a kunne yake, kuma lallai shi sai gashi volume ɗin yana shigo mana. Ya kamata in mutum zai kira to ya rage volume ɗin ko ya kashe shi baki ɗaya, yadda zai kasance zai yi magana da mu kawai ta waya kai tsaye insha Allah. Da fatan za a kiyaye insha Allah. To sai Ina karanta saƙon wato ƙofar kware @gmail. To ga hello, assalamu alaikum.
Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abdulkarim ne, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, wane gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Yawa mu gudunmuwar da nake so ba na farko dai muna murna da wannan tasha, kuma Allah sa alkhairi. Sannan kuma abu na biyu, wannan magana da ake ta sakin malam. Ainihin wannan umarni da kotu ta ba da wanda gwamnati ta ki, ko kuma muna iya cewa har yanzu dai muna saurare.
Na'am.
Muna so mu nuna ma duniya cewa ɗan uwa su ne masu bin doka da oda, ba gwamnati ba.
Na'am.
Duk da cewa ita gwamnati din tana cewa ɗan uwa
To alamun
yana nuna maka.
Na'am, to wayan Malam Abdulkarim ita ma ta yanke. Dama Malam Abdulkarim daga Najeriya ne ya kira mu, to wayar tashi ita ma ta yanke. To da fatan insha Allahu kila ko za mu sake samun shi nan gaba, ko kuma dai sauran 'yan uwa da su ma za su bugo. To nan daman maganar da muke yi shine wannan saƙon da wato da ƙofar kware a Gmail ya turo, wanda yake bayanin cewa ba dukkanin wato shawarwarin da barista to ga assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin wayan Malam Haruna daga Katsina, ina ganin ita ma ta yanke saboda ba na jin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To Malam Haruna, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to wane gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Gudunmuwar da zan. Wa alaikum assalam. Ina jin kamala.
To bismillah. To shi ma wayar tashi ta katse. Ga Malam Ibrahim Abdullahi daga Yobe nan, shi kuma ya shigo ci ma cikin shirin. Assalamu alaikum. Wayar Malam Ibrahim ita ma ta katse. To da. To yan uwa da Allah muna ƙara wato tunatar da masu kallon mu cewa da Allah lokacin da mutum zai kira ya ci kada ya ce zai ji mu ta TV. In ka ce za ka ji, to shine ake samun irin wannan matsala, ko ka ji echo ya shigo, ko kuma kai ta magana mu ba mu ji ba, kai kuma baka ji ba, sai ga a lokacin ya tafi baki ɗaya ba wani abin da aka yi. Da Allah duk wanda zai kira ya ƙoƙari ya ga ya rage volume ɗin baki ɗaya, sai ya kasance magana ne, kada ya ce shi ma zai ji mu ta TV ɗin. In kai magana to zai kasance za mu ji ka, kai ma za ka ji mu. Amma in dai da TV ɗin to zai kasance kai ba za ka ji mu ba, mu ma ba za mu ji ka ba, to sai kasance mun yi asarar lokacin. To ga Malam Haruna nan daga Zaria.
Da fatan alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Haruna, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya ayyuka?
Na alhamdulillah. To wane gudunmawa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
To muna marula fatan alkhairi da manyan bakin da aka to suka yi maganganu.
To insha Allah.
Sannan muna kira gwamnatin Najeriya.
Na'am.
Zaluncin da taimaka jagoran mu.
Na'am.
Ta sani ba mu yafe ba kuma ba za mu yafe ba da 'yan uwanmu da suka kashe da suka kona.
Na'am. Na'am.
Allah ka isan mana kuma Allah ka bi mana hakkin kuma Allah kwato mana jagoran mu Sayyida Zahra.
To ilahi amin. Ilahi amin. To ilahi amin.
Na gode da fatan a tashi lafiya.
To insha Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Haruna daga Zaria, mun gode. To insha Allah. To da fatan yan uwa da Allah za a kiyaye, in an bugo da Allah a daina saurare ta TV. In kana saurare ta TV to zai kasance ma ba za mu ji ka ba, kuma kai ma ba za ka ji mu ba, sai kasance baki ɗaya an yi asarar lokacin ya tafi haka nan. To sai sako daga Aliyu Abu Turab Kano. Sako na ku yi wa Malam Yakubu. To ga Ibrahim Abdullahi nan daga Guru. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Ibrahim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To wani gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu ne yau?
Eh, gudunmawar da zan bayar addu'a zan yi ta Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Na'am. To ilahi amin. Ilahi amin. To mun gode Malam Ibrahim daga Guru kenan, Allah ya saka da alkhairi. Ya roƙa, amma yana roƙon Allah, ya ce gudunmawa addu'a ya ba mu, kuma addu'a ta kofin mumini. To mun gode ƙwarai da gaske, ya yi addu'a Allah ta'ala ya ba mu lafiya kuma ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai sako daga Aliyu Abu Taraf Kano. Ce na so ku yi malam. To ga Abubakar Suleiman daga Katsina nan, shi ma ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ala Abubakar, barka da warhaka.
An tashi lafiya. Barkan ku da wuni.
To ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah, daga Katsina.
To masha Allah. To bismillah, wani gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu ne yau?
Gaskiya al'amari dai abin da ke tafiya wannan al'amari an yi zalunci, kuma ba ma goyon bayan wannan zalunci da aka yi muku.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, fatan mu dai Allah ta'ala ya ba shi malam lafiya kuma ya fito muku shi daga duk inda ma dai yake.
Ilahi amin. Ilahi
Kuma kamar yadda wani ya faɗi a baya, ko da riƙe shi kai wannan abin nasara ce a gare mu cikin yadda Allah, insha Allah.
To insha Allah. To insha Allah. To mun gode Malam Abubakar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah. To saƙon mu daga Aliyu Abu Taraf Kano, na so ku yi Malam Yakubu tambaya akan abin da yake yaɗawa na tarba ko fafatawa a gobe. To wannan dai ya riga ya wuce. Da tun da wuri ne da sai mu yi ma malam tambaya ɗin haka. To insha Allah sai dai wani lokaci in shirin in an samu a cikin shirin. Sai kuma sako daga Ahmad Funtuwa, ya ce yan uwa ya kamata mu ƙara neman kusanci da Allah da neman sabati, al'amarin babba ne. Ahmad Aqilu Imam. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallon mu, kasantuwar lokacin yayi mana halin nasa, insha Allahu kusan dududu abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Insha Allahu sai kuma wani lokaci din, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkanin shirye-shiryenmu. A madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma dukkan yan uwa wanda suka taimaka wannan shiri ya kammala, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين. نحن شيعنا القلوب.